Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum. Ranar Lahadi 24 ga watan Disamba na shekarar 2023, ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da Firaminista Benjamin Netanyahu a ranar Asabar game da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, in ji fadar White House. "Ban nemi a tsagaita wuta ba," Biden ya faɗa manema labarai yayin da yake barin Washington zuwa Camp David. Ya kira hira a matsayin mai tsawo kuma ta sirri. A cewar wata sanarwa da fadar White House ta fitar, shugaban ya jaddadawa Netanyahu muhimmancin buƙatar kare fararen hula, ciki har da masu tallafawa ayyukan agaji, da kuma muhimmancin barin fararen hula su fice daga yankunan da ake ci gaba da gwabzawa. Haka kuma sun tattauna batun sakin sauran mutanen da ƙungiyar Hamas ke garkuwa da su. Daga baya ofishin Netanyahu ya ce firaministan ya bayyana ƙarar cewa Isra'ila za ta ci gaba da yaƙin har sai ta cimma dukkan manufofinta. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Asabar mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya yi watsi da zargin da Amurka ke yi na cewa Tehran na da hannu a hare-haren da 'yan tawayen Yemen suka kai kan jiragen ruwa na kasuwanci, yana mai cewa ƙungiyar na kai harin ne don raɗin kanta. 'Yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen da ke alaƙa da Iran sun ƙaddamar da hare-haren jiragen sama marasa matuƙa guda 100 da makamai masu linzami, inda suka auna wasu jiragen ruwa na kasuwanci 10 a tekun Bahar Maliya, a cewar ma'aikatan tsaron ƙasar, domin nuna goyon baya ga Falastinawa a Gaza, inda Isra'ila ke fafata da mayaƙan Hamas. A ranar Juma'a, fadar White House ta fitar da bayanan leƙen asirin Amurka cewa Iran ta bayar da jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami da kuma bayanan sirri ga 'yan Houthi, waɗanda ke riƙe da yankuna da dama na ƙasar Yaman, ciki har da babban birnin ƙasar Sana'a. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran Ali Bagheri ya ce ƙungiyar Houthi tana da nata kayan aikin, kuma tana yin aiki daidai da shawararta da kuma ƙarfinta. Labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Dakarun sojan saman Turkiya sun kai farmaki ta sama arewacin Iraki da Siriya a jiya Asabar tare da lalata wurare 29 na haramtacciyar jam'iyyar Kurdistan Workers Party ko PKK a taƙaice. Bayan da aka kashe sojoji 12 a cikin kwanaki biyun da suka gabata a arewacin Iraki, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar a jiya Asabar. An gudanar da hare-haren arewacin Iraki da Siriya da ƙarfe 10 na dare. Ma'aikatar ta ce lokaci da wuraren da aka kai harin sun hada da sansanoni, matsugunai da wuraren mai da ake kyauta zaton 'yan ta'addar PKK ne ke amfana da su. Ba a bayyana kowane yanki na arewacin Iraki da Siriya ne ta kai harin ba. Tun farko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an kashe sojojin Turkiyya 12 a cikin kwanaki biyun da suka gabata a fafatawar da suka yi da 'yan ta'addar PKK a arewacin Iraki. Moise Katumbi, ɗaya daga cikin 'yan takarar adawa a zaɓen shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, shi ma ya yi kira da a soke zaɓen ranar 20 ga watan Disamba saboda gagarumin magudi, in ji wata sanarwa daga yaƙin neman zabensa a ranar Asabar. Cikin sanarwar kwamitin kamfen ɗin Katumbi ya ce kamata ya yi shugaban hukumar zaɓen Congo ya yi murabus saboda hukumar ta shiga wani shiri na magudin zaɓe. A cikin wannan yanayi da ba a amince da shi ba, muna kira da a gaggauta soke wannan zaɓe mai cike da rudani da magudi mai yawa, in ji sanarwar. Sanarwar ta Katumbi ta zo ne a daidai lokacin da wata ƙungiyar 'yan takara adawa suka yi kira da a sake zaɓen ranar Laraba. Suka rubuta wa gwamnan babban birnin ƙasar Kinshasa cewa za su gudanar da zanga-zangar haɗin gwiwa a mako mai zuwa kan zaɓen. Katumbi baya daga cikin waɗanda suka kira zanga-zangar, amma tawagas ta shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters a safiya Asabar ɗin nan cewa suna goyon bayan duk wani shiri na tsarin mulki da nufin yin tir da wani fashi ko kwacen zaɓe a Congo.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Shirin namu na wannan mako ya zagaya ne kasuwar Mile 12 da ke tsakiyar birnin Lagos. Kasuwa ce ta ƙasa da ƙasa, inda kuma muka tattauna da 'yan kasuwa da kuma kwastomomi game da hauhawar farashin kayayyakin masarufi, musamman ma dai kayan miya da dai sauransu. Ganin yadda ake shirye-shiryen fara bikin Kirsimati da sabuwar shekara, koya 'yan kasuwan da sauran masu saye da sayarwa ke ji game da hauhawar farashin kayayyakin masarufi a wannan kasuwa? Da farko dai na fara jin ta bakin shugaban wannan kasuwa ne, kamar da za ku ji daga bakinsa.
Sunana Alhaji Shehu Usman Jibrin, a chairman na kasuwar Mile 12, a kasuwar ƙasa da ƙasa a jihar Lagos. To, na farko, kamar shi mai harkar kayan abinci, sai da kayan abinci, ba zai ma iya shaida wani abu muhimman na jin daɗi ba, saboda dama kamar a ce zafi kan zafi ne, kunama kan gyambo. Na farko, daga inda za a ɗauko kayan nan daga arewa a gona har zuwa inda za a kawo shi birni, hanya ba ta da kyau. In ka taho daga ka wuce a Kaduna, to an samu matsala, kuma hanya mara kyau. In da Kaduna ka ɗauko, dama wannan hanya gaba ɗaya ba ta da kyau zuwa Lagos. To kaga kusan rabin kayan da ake saukewa a kasuwa kusan ina lalacewa kafin a zo ma Lagos din. Idan ba harka ce ta mutum ba, bayan da za ka yi ta. To saboda haka wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, rashin tsaro, manoma da ake kakkashewa a gonaki ya sa gaba ɗaya ma harkar kayan harkar abinci ta ragu sosai. Dole abinci tsada a Najeriya, saboda misali zan baka, idan a ce manoman Najeriya miliyan 5 ne, to yanzu na tabbatar maka da masu noman nan ba su miliyan 1.500 ba. Kaga kusan miliyan 3.500 suna IDP camps. Kayan da ake tunanin za a samu bashi sanadiyar wannan matsala da ake samu ta rashin tsaro, da ake kashe manoma, da ake hana su noma. Kaga mafi yawan manoman ma da suke noman, wallahi ƙarfin hali ne, saboda bai yiwu a ce ka je ka yi noman ka a gona, wani katon banza ya ce sai ka bashi kuɗi sannan zaka girbe abin da ka noma. Kaga wannan matsala ce. In ba ƙarfin hali ba, Alhaji, waye zai wannan? Ni yanzu da abin da zaka bani dan ba wani kato kuɗi sannan girbe gona, wallahi gona ba ta zama da idan aka kwashe kayan gonan ma zai iya yiwo kaina, zai iya biyo ni gida kuma ya kashe ni ya karɓi kuɗi na. A bana mun samu matsala, an samu bambanci saboda kayan babu shi, kuma masu siyan ma kayan ba su da kuɗi. Mutumin da yake siyan kwando ɗaya ya yi hidimar Christmas da shi, yanzu in ya zo rabin kwando zai siya. Wanda yake siyan rabin kwando, in ya zo sai dai siyan leda kawai je amfani da ta gida. Kowa manage ke yi. Yanzu a Najeriya ba a cin abinci sau uku, kuma ba a tambayar yaro ma misali ka koshi da ce ka ci abinci. Ka ga da ake ciki a Najeriya nan, wallahi sai Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Abin da sa nake wannan magana, ni grassroots ne, ni ina tare da ainihin talakawa waɗanda muke harkoki da su, waɗannan mutanen wallahi wani sai ya fito kasuwa ya yi ɗan bige-bigen shi zai samu abincin zai ci. Wani kuma capital ɗinsa, ma'ana jarinsa gaba ɗaya jarinsa bai fi 20,000 ba, kuma daga inda zai zo zuwa kasuwa wataƙila ya kashe kusan 2,000 kuɗin mota. Kaga akwai matsala. To saboda haka mu ne muke tare da talakawa kowane lokaci, mu muka san halin da suke ciki. Ƙasar nan ana cikin tashin hankali, ana cikin yunwa, ana cikin rashin kuɗi, ana cikin halin haulayi. Wallahi ba mu san abin da Allah zai ga ba, amma muna kyautata zaton Allah ya yarda ƙarƙashin Ahmed Bola Tinubu, wataƙila Allah ya taimake mu mu samu salama, Allah ya taimake mu abubuwa su dan sassauko, abubuwa su gyaru. Abin da muke tunani kenan.
A waje ɗaya kuma ga wata kwastama nan da ta zo yin sayayya domin shirye-shiryen Kirsimati. Malama, ya sunanki?
Suna na Rita Eze Cinyere, ni Inyamura ce. Mun zo saya kayan miya da su tumatiri da tarugu da albasa, ya danganta. Kuma mun zo yanzu abin da muka saya gobe ba shi muka tadda yau ba. Domin haka kai wahalar nan ya yi mana yawa. Ya ka ce za ka saya, kwanan da ya wuce an saya buhun tumatiri na ma muka saya 10,000, yanzu ana ji ta kai 20,000. To ya za a yi talaka su ci abinci? Wa'inda ba za su iya sayanta ba, ya za su yi? Za a iya shan miya kuwa in ba tumatiri? Kai, amma wannan Kirsimetin yana hannun Allah. Ko ya aka yi ke kasan abinci daga arewa ake kawowa. To in ka gani, in ka kula, za ka gan cewa gonayen da ke arewa yanzu ba kowa ke noma ba. Dan 'yan Boko Haram sun shiga, kamar Maiduguri haka, mutane nawa ka shiga gona? To dan da ka gan irin matsalar ne ya kawo abincin suka yi tsada. Wa'inda ma suna gonan, kayan gona ma ya masu tsada, kayan shifka ta yi tsada. To ya za a yi? Kuma ga fertilizer ba a ganin ta. Buhun fertilizer da muka saya sanda ake noma, mun saya 15. Mutane nawa suna iya sayanta? In ka saya buhun taki na Zamani 15,000, ga ka da hilin gona ƙwallo 100, guda nawa za ka saya ka samu amfanin gona? To yanzu in an kawo kayan gonan sai a ƙara kuɗi. Su ma manomin ai za su ci abinci ko suna da iyali, suna da yara, suna da mata. To abin ne na gani na gan kayan duk sun ƙara kuɗi wallahi. To gwamnati roƙonsu muke, ko da ya kai mun san ko ba yau aka fara roƙen su ba, amma dai in Allah zai dan taɓa su, su sa ido inda za su dan sa mana mu samu sauƙi, mu ma mu dan ji sauƙi a jikinmu ko.
Shi ma wannan dan kasuwa ga abin da yake cewa game da farashi da kuma hauhawar kayayyakin masarufi a wannan kasuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Alhaji Bala Yaro, Chairman Vegetable Seller Association, Mile 12 Market. To gaskiya an samu canji ba kankani ba. Yanayin da aka samu tsinci kai bana, gaskiya an samu canji. Ita kanta Kirsimetin da za a yi bana, gaskiya za a samu canji a kanta, saboda duba da yadda aka tsinci kai tun daga yanayi da aka samu na ainihin hauhawan mai da ainihin shi kanshi kayan namu za a dan shi kanshi bana kayan namu za a dan iya samun matsala bana, saboda sakamakon gaskiya ruwa bai kai ba, kayan zai karanci gaskiya. Abin da ya shafi karas, kabeji, green pepper da sauraron kayayyakin namu da ake abin nan, gaskiya za a samu tasgaro ta ɓangaren, saboda gaskiya akwai ƙarancin ruwa, saboda ruwa bai kai ba. Da dama mutane da suka noma kayan kabeji da karas, musamman ma ni da ni particular ni da ke na hito daga ɓangaren yankin Zaria, gaskiya muna noma wannan kayan da yawa, musamman kabeji. Bayan mu mun ko yanki noma shi da yawa. Gaskiya da dama an suraren an tsallake an bashi. Ni kana na ina noma shi, ina noma kabeji kayan buhu 500, karas ina noma kayan buhu 200. To ni kaina rashin ruwan yasa na tsallake. Gaskiya za a dan samu cikas a ɓangaren wannan kayan namu saboda yanayin da aka tsinci kai na wannan, kuma wani abu ne daga Allah. Ka matsala abin da shafi wannan farashin mai da ainihin wannan matsaloli da ake samu na ƙarin kuɗin mota da ake samu, wannan ai mai sauƙi ne, amma shi wancan shi ya ba mu tsoro, amma wannan mai sauƙi ne. Kusan ma in ce shi wannan ma mun kusan farashin wannan hauhawan kuɗin mai da muka abin ai kusan duk duniya ne gaba ɗaya. Wannan an san tattalin arziki na duniya gaba ɗaya samu tasgaro, ba wai iyakacin Najeriya ba ne. Amma wancan matsala ita ce matsalar da take samun mutane, saboda gaskiya bana kayayyakin namu akwai matsalar ruwa, ruwa bai kai ba. Da dama manoman mu gaskiya sun tsallake, sun bar kayayyakin, sun bar gona, saboda ruwan da za a ba karas ɗin ko kabeji babu shi.
To na ji ta bakin mai baiwa shugaban wannan kasuwa shawara kan harkokin yada labarai.
Sunana Abdullahi Malami Jos, mai bawa ciyaman na International Market Alai Shehu Usman Jibrin Samfan shawara ɓangaren 'yan jaridu. Alal hakika yanayin ciniki ya canja ba kamar kwanakin baya ko kuma shekarun baya da aka saba ana warwar ba, saboda matsalar na tattalin arziki na rashin kuɗi a hannun al'umma. Sannan na biyu, abin da ya kawo tsadan kayayyakin nan kamar su albasa, su tumatur, su tattasai, su kabeji da sauransu. Wasu, especially albasa, akan kawo ta ne kamar daga Nijar kusan kashi 70. To sai ya zamana matsalar da aka samu da Nijar na wannan juyin mulki na sojoji da suka rusa demokaradiyya ya sa an rufe boda, albasa ba ta shigowa, ta yi tsadar da bata taba yi ba, wadda buhun albasa sai da ya kai 130,000 da 40 da 20, bata taɓa tsada irin wannan ba. Shi kuma dankalin turawa wadda ake sai da shi bai wuce 60,000 ba, sai da ya kai 110,000, 120 a yanzu. Kabeji da bai wuce 30,000 ba sai da ya kai 60,000. To kaga wannan al'amari ya faru bisa matsalar lokacin da shugaban kasa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya janye subsidies na man fetur. Da tun daga wannan lokaci kowane kaya da yake wannan kasuwa sai da ya ninka sakamakon janye tallafi na man fetur. Ita kanta babbar mota wadda muna ɗauko ta a wannan lokacin kafin a janye subsidies ta bata wuce 800 ba, amma a yanzu muna ɗaukan ta miliyan 1.500 da 600 da 700. Kwastomomi tun da aka janye wannan subsidies, hatta daidai da gosulo babu a Legas yanzu. Da in mutum zai shigo cikin garin Legas, kafin ya zo kasuwanmu zai samu kusan awa 4, 5, amma yanzu ko minti 20 mutum baya yi ya zo kasuwar. Kana shigowa ƙofar shiga Legas ka san gari ba lafiya. Mun tabbatar abu ya canja, kuma babu wanda bai san tattalin arzikin ƙasa a Najeriya ya canza ba. Kai ko jariri da yake goye ya san cewa an samu canjin rayuwa.
To masu sauraro, a nan ne kuma shirin namu na wannan mako na Kasuwa a Kai Miki Dole ya kawo ƙarshe. A madadin waɗanda kuka ji muryoyin nasu da kuma jami'ar da ta bada umarni na wannan shiri, Maryam Dauda, naku Babin ya ke cewa a huta lafiya daga kasuwar Mile.